Kaga wannan duka ababun waɗanda suke yin kalman waƙoƙi ne da yabawa ga Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Da ya zo da waƙa ya fara. Ga Hassanu shi nasa sananne ne, yana yi ma annabi, na yi ma sahabbai, na yi a gurin yaƙi. Akwai wanda in an je gurin yaƙi kawai waƙa suke zalla kawai, suna ruruta maza, suna ruruta maza. Inna zawa'iba min fihirin wa ikhwatahum qad bayyanu sunanan linnasi tuttaba'u yarda biha kullu man kanat sariratuhu taqwa ilahi wa bil amri allazi shara'u sajiyatun tilka fihim ghairu muhdathatun innal khalaiqa fa'alam sharraha al bid'u. Wannan waƙoƙin Hassanu ibn Sabit ne ga sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Dan haka waƙa ne ban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wannan kan ibada ne, ibada ne a yi waƙa a yabi manzon Allah. Kuma salika ta waƙa ba kowa Allah yake azurta shi da shi ba, mauhiba ce, ba kowa yake iya yi ba. Amma sahabban manzan Allah da yawa sun yi wa manzan Allah baitoci, baitoci irin na gwanancewa da girmamawa da kambamawa da ɗaukakawa. Kuma mafi yawa malaman musulunci da aka samu sun yi wa manzan Allah baitoci. Allah ya saka musu da alkhairi. Ibn Rawaha ya ce khallu banil kuffari an sabilihi al-yawma nadribukum ala tanzilihi darban yuzilu al-hama an makilihi wa yuzhilu al-khalila an khalilihi. فقال له عمر يا ابن رواحة بين يدي رسول الله وفي حرم الله تقول شعرا؟ فقال له النبي كل عنه يا عمر فلهي أسرع فيهم من ندح النبل. Wannan tafi musu yayyafin mashi. Na'am. حدثنا علي بن حجر حدثنا شريك عن سماك بن حرب عن جابر بن سمرة قال جالست النبي أكثر من 100 مرة وكان أصحابه يتناشدون الشعر ويتذاكرون أشياء من أمر الجاهلية كو أشياء من أمر الجاهلية وهو ساكت وربما تبسم معهم. علي بن حجر يا بام لاباري، شريك يا بام لاباري daga Simaku bin Harb daga Jabir ibn Samura ya ce jalastu nabiya, na zauna da manzon Allah aksara min mi'ata marra, fiye da sau 100. Wai an ji daɗi, an zauna da annabi fiye da sau 100. Wa kana ashabuhu yatanashaduna shi'ira, sahabbansa suna waƙa, suna rera waƙa. To anan ne duk wanda ya ce rera waƙa haramun ne, ƙarya yake yi, bai sani ba ne. In ma bai sani ba, in ma ƙarya yake yi, in ma ya jahilta. Rera waƙa ba haramun ba ne, ka rera waƙa da murya mai daɗi wannan ba haramun ba ne. Shi ma sima, ka zauna kana sauraron waƙa kana jin daɗi, wannan shi ma ba haramun ba ne. Kuma kar ku ce sai iya wani waƙa da ya shafi addini, ko waƙa ce ta al'ada ba haramun ba ne. A rera waƙa a yabi wani abu, waƙan aure ko wani abu, duka ba haramun ba ne. Ba haramun ba ne a yi waƙa da aure. A'a, waƙa na mazaje a yabi mazajen yaƙi ba haramun ba ne. A yi waƙa ma ƙasa ba haramun ba ne. Kamar yadda za ka ga Misra akwai wani waƙa da suke da shi na Hafiz Ibrahim, wai sunan waƙan Misra ta tahaddasu an nafsiha ko wa qafal khalqu yanzuruna jami'an kaifa abni qawaid al majdi wahdi wa bunatu al ahram fi salif ad dahr kafawni al malama inda at tahaddi ana tajul ala'i fi mafraki ash-sharqi wa durratuhu qala'id itqi ana in qaddara al ilahu mamati la tara ash-sharqa yarfa'u ar-ra'sa ba'di. Wani waƙa ne suna ce ma waƙan Misra ta tahaddasu an nafsiha. Saboda haka waƙa na ƙasa da waƙa na jarumai da waƙa na al'ada da waƙa na aure, duk wannan ba haramun ba ne, ba haramun ba ne. Jahili ne kawai da ya ce waƙa haramun ne. Gashi nan wannan sahabin ya ce ina zauna da annabi sama da sau 100, sahabbai suna rera waƙa, ya tanashaduna. Idan aka ce munashada shine a rera da tangimi, ana rerawa irin rera wanda yake shiga cikin zuciyar nan, ba haramun ba ne. Sayyiduna Ali zai shige da coci, a coci ana kiɗe-kiɗe, ya je ana kiɗa sai aka ga ya tsaya ya yi shiru yana saurara. Ce to wannan me yake saurara ne? Waƙan coci ne kuma yau yake burge Amirul Muminina? Sai bayan an gama an tambaye shi sai ya ce waƙan tana yin tasbihi ne kuma na ji tasbihin. Waƙan tana ce haƙƙan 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 sidqan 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 inna duniya qad garratna wastahawatna wastalhatna lasna nadri ma qaddamna inna anna qad farratna yabna dunya mahalan mahalan zin ma ya ati wazanan wazan. Sai haka waƙan yake faɗa, tasbihi yake, ko ba ku sani ba. Saboda haka ana waƙa, Waƙan ma da munashada, rerawa. Ba wai ana biki ba ne su sai da tuna Aisha da su kai amarya, manzan Allah ya ga sun shige su duk su duk, annabi ya ce ku kuwa wannan irin tafiya haka da aka yi amarya ba waƙa babu komai, ina ma kuna tafiya kuna ce atainakum atainakum fa hayyuna nuhayyikum walaula menene, ga sunan baitocin suna nan, waƙoƙi gashi nan. Annabi ya ce me zai hana ku ɗan kuna yi kuna ɗan rera waƙa? Ba haramun ba ne waƙa. Wasu ne suke so su mayar da wai addinin musulunci wani addini ne bushashe da ya busar da nau'o'i na halittar fiɗiran da Allah ya halicci mutum akai. A fiɗiran da Allah ya halicci mutum akai yana son waƙa. A fiɗiran da Allah ya halicci mutum akai yana son music, yana son musiqa. Musika shine garaya ɗan music ɗin nan da ake rerawa. Akwai wanda ya halatta a ciki. Da Allah ɗaliban ilimi su ɗauki fiqhu algina'i wal musiqa na Dr. Yusuf Al-Qaradawi, mu'asir ne wanda ya rasu bai daɗe da rasuwa ba. Wallahi bincike ƙayyim sosai, ka je ka karanta littafin ka samu fiqhul gina'i wal musiqa, ka ga bayani akan waƙan, ga irin waƙan da ba Allah bai hana waƙa ba. Allah ya halicci mutum da gaɓoɓi daban-daban. Allah ya halicce ka kana da gangan jiki. A gangan jikin nan Allah ya saka maka zuciya. A cikin zuciyan nan da akwai wani abun da ake ce masa wujidan, tawajud, akwai hankali. To wannan tawajudu din yana rayuwa ne, wannan wujidan na zuciya da in ana waƙa kana jin emotion, kana jin feeling, wani halitta ne a cikin zuciyanka wanda shi kuma yana rayuwa ne da waɗannan gina da wannan musiƙa din. Sai dai waɗanda suka kai matsayi na tsoron Allah, irin manya-manyan waliyai, irin wanda Allah ya maza Allah yake nuni akan Ibn Mas'ud ya ce laqad u'udita mizmaran min mazamiri ali Dawud, suna samun nishadi ta hanyar karanta Alqur'ani da sauransu. A waƙa ba haramun ba ne, waƙa ba haramun ba ne. Ka ji waƙa abin ka, sai dai kuma jin waƙa din bai da amfani, amfanin shi dan kankani ne. Amfanin shi ma yana komawa ne zuwa ga madiyanka ba ma'anawiyanka ba. Sai dai waƙa irin na tsoron Allah, irin ilahiyat, shi'iru, waƙoƙi na ilahiyat da kuma waƙoƙi na idan ka je Masar da ka samu akwai masu rera irin waƙoƙi wadda suna tayar da al'ishqul ilahi, irin waɗannan da su ƙara maka imani ma, da su ƙara maka imani ma. Amma kar wani ya zo ya kulle maka zuciyanka, ya kulle maka tunaninka, ai waƙa haramun ne. To wani waƙa ne haramun? Ya kamata ka mayyaze. Dan idan ka ce waƙa haramun ne, haza bi umumin lafazi, kawai ka ce waƙa haramun ne, to shikenan sai wani ma ya zo ya ce ruwa haramun ne, wani ruwa? Sai ya ce giya. Shikenan ka gama magana. Mata haramun ne, wasu mata karuwai wanda ba ku aure su ba. Shikenan. Waƙa haramun ne, wani waƙa? Waƙan batsa da iskanci da rawan ƙoro. So kai har rawa ba haramun ba ne. Rawa, waƙa ya maka daɗi ka shiga shauƙi ka ɗan taka rawa ba haramun ba ne, ba haramun ba ne. Ja'far ya zo gaban manzon Allah, annabi ya mishi ya ce masa ashbahta khalqi wa khulqi, da na ganka sai na ga kana kama da ni a suranka, halittan kama na ga yana kama da ni, haka halayen kama na kama da halayena. Tsaban daɗi kawai sai ya kama rangaji, yana gaba yana baya, yana taka kafa, yana jin daɗi, yana in ya ɗaga kafansa sai ya yi ɗan irin rawa dai, rawa kawai rawa. Annabi ya yi murmushi, annabi bai kushe ba, bai hana ba, bai abin nan. Saboda haka kai ma idan abu ya ɗan taba ka ka ɗan taka, ba za a zo a ce mutum, sai dai idan rawa irin na iskanci, rawa irin na fitsara wanda zaka ga mata suna yi da maza da sauransu, wannan kan haramun ne. Duk abin da ya saba ma kunya da urfi na musulmi haramun ne. Amma dan dai kawai wani abu na shauki da Allah ya saka a zuciyanka ka bayyana, kawai a ce maka haramun ne, wannan wani busasshen addini ne mutane suke so su cusa wa mutane. Addinin musulunci addini ne wayayye. Ka ɗauki Ihya'u Ulumuddin na al-Imam al-Ghazali, ka ji bayanan da yayi akan waƙa. Insha Allah wani sati idan na zo zan daɗa faɗaɗa bayani akan wannan maudu'in, li'annahu mawdu'un muhimmun jiddan. Imam Shaukani yayi bayani dalla dalla cikin Nailul Awtar, shi ma bayanin shi mai kyau ne, duk da bayanin shi hanjin jumuna ne, akwai na ɗauka akwai na zubarwa. To ai kowa ma bayanin sa hanjin jumuna ne, sai na manzan Allah. Kullun yu'khazu minhu wa yuraddu illa sahibu hadha al-qabr. Kowa ana karɓan maganar sa a ajiye sai ma abocin wannan kabarin, shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To na ga Sayyidi Ali yana ta nuna mun lokaci yayi, kun san shi in lokaci yayi baya daga kafa.
In dai mutane suna jin daɗin karatu suka ji ya tsaya, to sai dai Ali ne. Abinda muka faɗa daidai, Allah ya ba mu lada, abinda muka yi na kuskure Allah ya fi mana. Akwai fa'idan da nake so na bayar yau wanda ya keɓanci ranar Juma'a ne. Wannan fa'idan fa'ida ne mai girman gaske da ya ƙunshi duk abin da mutum yake da shi na buƙatar rayuwa. Fa'ida ne. Manzo Allah ya ce duk wanda ranar Juma'a bayan ya idar da sallan Juma'a a gurin da Imamu Tabari ya ƙarfafa wannan hadisin da kuma ƙarfafa ingancinsa, duk wanda bayan an idar da sallah a gurbin da ya yi sallah ya karanta ƙul huwallahu kafa 100, a gurbin da ya yi sallah ka karanta ƙul huwallahu kafa 100, ka karanta salatin annabi kafa 100, sai ka ɗaga hannunka, Allahumma ikfini bi halalika an haramik wagnini bi fadlika amman siwak. Allahumma ikfini bi halalika an haramik wagnini bi fadlika amman siwak. Allahumma ikfini bi halalika an haramik wagnini bi fadlika amman siwak. Sai ka yi 70 kana idarwa ka ambaci bukatunka gaba ɗaya, kasuwancinka, lafiyanka, rufin asirinka, iyalanka, aurenka, duk abin da ka sani na duniya ka faɗa. In ka ambaci buƙata 100, to Allah Ubangiji zai biya maka su gabaki ɗaya. Kuma za a keɓance wasu buƙata guda 70 da ya keɓanci al'amarin ranar lahira. Amma in ka ambaci buƙata sama da 100 duka Allah zai biya. Wannan wato fa'ida ne mai ƙarfin gaske, ijaba ga kowane addu'a. In aka idar da sallan Juma'a, ka zauna a gurin da ka yi sallan Juma'a, ka ɗaga hannunka, ka yi salati ma annabi 100, ka yi ƙul huwallahu 100, ƙul huwa za ka fara 100, salatin annabi 100, Allahumma kfini bi halalika an haramika wagnini bi fadlika amman siwaka 70, sai ka ɗaga hannu ka faɗi abin da kake nema na buƙatar duniya da lahira. Ni ma kuma idan ka yi ina son ka min addu'a. Allah ya ƙara mana son manzon Allah. Allah ya sa annabi ya cece mu. Allahumma kama amanna bihi wa lam narahu fala tuharrimna Allahumma ru'yatahu wa amitna ala sunnatihi warzuqna ittiba'ahu ya rabbal alamin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaq nasir al-haqqi bil haqqi wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Fa subhanaka Allahumma rabbana wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullah.